Safety da ya tsaya a titin jiha ya tsaya ne a matsayin farar hula. So yanzu idan ka zo ya maka laifi ko wani abu da ya maka doka ta baka dama ka kama farar hula, in ka kama shi a nan gurin ka mika ɗan sanda, ba jami'i ka kama ba, farar hula kama. Wannan akwai babban case da in faɗa suke so mu yi da su na wannan, ni ba faɗa nake da su, na gaya maka kawai so nake abu doka. Amma in so suka yi mu yi wannan abin, to wallahi za mu yi. Akwai kisa kisan da wallahi ba ma akan zan yi faɗa ɗinsu ba, Abuja zan je mu yi yaƙin a can. Ko gwamnatin tarayya, misali in ka ɗauki titin da yake kai ka Zaria, Zaria Road, ka gani? Eh, amma ko ni yau na fita ai na ga gaskiya ban gansa inda na saba ganin su ba misali, wanda ina yaba musu akan wannan, ka gani? Ai ba faɗa nake da su bane. Ku bi doka kawai shike dan mu mutuncin mu cigaba da sulhun mu. Ai akwai tsohon sector commander sai ai mutumi na ne. Ka gani? Amma tare da hakan dai shi na fara kaiwa ma wannan case ɗin cewa da Allah ku daina fa abubuwan da kuke yi kaza, tunda kai mutumi na ne. Ko zan iya maka magana haka. Ya ce min kuma to za a duba za a yi, kuma aka zo ba a yi ba. To amma dai abin da nake so in ce shine suna tsayawa a Lodge Road, suna tsayawa a Obasanjo Road, suna tsayawa a Sabon Gari, suna tsayawa a cikin Nasarawa. Cikin Nasarawa GRA za ka ga ɗan road safety.
Cikin Sabon Gari.
Eh, ko Nasarawa GRA za ka gansu. Wannan titin na Sharaɗa ba titin gwamnatin tarayya ba ne. Titin gwamnatin jihar Kano ne. Kwanan nan ma gwamnatin jihar Kano ta gama gyara shi. Saboda haka ba shi da alaka, amma na san me yasa suka makale a wannan titin. Eh, suna karɓa da yawa a gurin. Ka gane ko? Akwai karɓa a gurin. Shine. To ba titin gwamnatin tarayya ba ne. Titin gwamnatin jihar Kano ne. Kwanan nan ma gashin gwamnatin Kano ta gyara shi. In kana so ka je Ministry of Works ta Kano, su za su gaya maka. Ko kuma ka je Federal Ministry of Works ɗin ita kanta ta tarayya, ga ta nan a nan, za su gaya maka cewa wannan titin ba nasu ba ne. So saboda haka yanzu wallahi akwai babban case da in faɗa suke so mu yi da su na wannan, ni ba faɗa nake da su, na gaya maka kawai so nake abu doka. Amma in so suka yi mu yi wannan abin, to wallahi za mu yi. Akwai kisa kisan da wallahi ba ma akan zan yi faɗa ɗinsu ba, Abuja zan je mu yi yaƙin a can.
Amma barista, kai kenan kana ganin lalle sai sun bar cikin gari?
Su koma wajen gari, can muka fi buƙatar su, can da ake gudun tashin hankali. Yanzu cikin garin nan da wannan go-slow ma ina mutum zai iya wani gudu ma yanzu ana. Ka gani? Ba kuma iya gudu ne laifin titi, of course, but akwai 'yan karota a nan, akwai 'yan sanda, akwai VIO ɗin mu a nan. Ku bar su su yi. In mutane suka yi laifi, ban ce ka a kama su ba, amma an kama su tare a ba jihar Kano. A zo a gyara mana makarantu, a gyara mana ruwa, a yi duk abubuwan da za a jihar Kano. Amma ba dalilin da zai sa ku ringa zuwa wani ma ba ɗan Kano, wani ma bai san a ina muke ba. Ka shigo cikin garin mu, kasuwancin mu ya mutu, waye waye ɗin mu ya mutu, ka matsa jama'a, kuma kai kawai abin da ke gaban ka shine abin da za ka karɓa na return. A je a kai wani revenue ko mene.
A ƙarshe, da me zaka, wace shawara zaka ba al'umma da ita kanta hukumar?
Mutanen gari, da Allah kowa ya waye. Jama'a duk kowa ya waye, ka san 'yancinka. Wannan hukunci in photocopy shi za ka sa shi a cikin motarka ko abin hawanka ka yi ka ajiye. Ya zama cewa duk wanda ya maka abu ya maka ala basiratin, ya ka gwada mai cewa gashi fa, ba ma wanda bai sani ba a cikin su yanzu. Kuma abin da nake faɗa, duk ɗan karotan, duk ɗan road safety da ya tsaya a titin jiha ya tsaya ne a matsayin farar hula. So yanzu idan ka zo ya maka laifi ko wani abu da ya maka doka ta baka dama ka kama farar hula, in ka kama shi a nan gurin ka mika ɗan sanda, ba jami'i ka kama ba, farar hula ka kama. Wannan fa kotu ta faɗa.
Amma kaka ci kwalarsa.
A'a, abin da doka ta ce kawai shi dama shi arrest shine ka kama mutum. Arrest shine is to physically touch mutum. Kai confining mutum, sai ka mika ɗan sanda. Doka ba ta yadda kai minti ɗaya da mutum ba. Ba mu ce ai wannan ba yanzu.
Amma idan
Wait, kada jama'a su fara yin wannan yanzu, dan na rubuta takarda guda biyu. Ta ɗaya zan ba DSS ran Monday. Ta biyu zan ba kwamishinan 'yan sanda na Kano. Zan rubuta Office National Security Advisor. Zan rubuta a kowa. Da Allah ga hukuncin kotu nan mun yi. Kuma a bi shi. Dan sun ce za su yi appeal ko? To appeal fa ko kai ko ka yi appeal, hukuncin kotu na nan, sai ka je ka sabu odar kotu ta bi mai cewa wannan hukuncin ba daidai bane, sannan ne za a yi abin.
Suke ma a dawo a sake
Amma appeal per se ba stay of execution bane. Ko appeal za su ganin zuwa bayan duniya, dole sai an ba mu oda tukuna mai cewa akwai stay of execution. Duk lawyers ya tambayi lawyers na Road Safety sun sani, za su gaya musu wannan. Idan jama'a su koma wajen gari, can muka fi buƙatar su, can da ake gudun tashin hankali. Yanzu cikin garin nan da wannan go-slow ma ina mutum zai iya wani gudu ma yanzu ana. Ka gani? Ba kuma iya gudu ne laifin titi, of course, but akwai 'yan karota a nan, akwai 'yan sanda, akwai VIO ɗin mu a nan. Ku bar su su yi. In mutane suka yi laifi, ban ce ka a kama su ba, amma an kama su tare a ba jihar Kano. A zo a gyara mana makarantu, a gyara mana ruwa, a yi duk abubuwan da za a jihar Kano. Amma ba dalilin da zai sa ku ringa zuwa wani ma ba ɗan Kano, wani ma bai san a ina muke ba. Ka shigo cikin garin mu, kasuwancin mu ya mutu, waye waye ɗin mu ya mutu, ka matsa jama'a, kuma kai kawai abin da ke gaban ka shine abin da za ka karɓa na return. A je a kai wani revenue ko mene.
A ƙarshe, da me zaka, wace shawara zaka ba al'umma da ita kanta hukumar?
Mutanen gari, da Allah kowa ya waye. Jama'a duk kowa ya waye, ka san 'yancinka. Wannan hukunci in photocopy shi za ka sa shi a cikin motarka ko abin hawanka ka yi ka ajiye. Ya zama cewa duk wanda ya maka abu ya maka ala basiratin, ya ka gwada mai cewa gashi fa, ba ma.
Ba wanda bai sani ba a cikin su yanzu. Kuma abin da nake faɗa, duk ɗan karotan, duk ɗan road safety da ya tsaya a titin jiha, ya tsaya ne a matsayin farar hula. So yanzu idan ka zo ya maka laifi ko wani abu da ya maka wanda doka ta baka dama ka kama farar hula, in ka kama shi a nan gurin ka miƙa ɗan sanda, ba jami'i ka kama ba, farar hula ka kama. Wannan fa kotu ta faɗa.
Amma kaka ci kwalarsa.
A'a, abin da doka ta ce kawai shi dama shi arrest shine ka kama mutum. Arrest shine is to physically touch mutum. Kai confining mutum, sai ka miƙa ɗan sanda. Doka ba ta yadda kai minti 1 da mutum ba. Ba mu ce ai wannan ba yanzu.
Amma idan
Wait, kada jama'a su fara yin wannan yanzu, dan na rubuta takarda guda biyu. Ta ɗaya zan ba DSS ran Monday. Ta biyu zan ba kwamishinan 'yan sanda na Kano. Zan rubuta Office National Security.